Wawantar da hankalinsu ko tunaninsu, shine wa shu'ara yattabi'uhum al-ghawun. Sha Allah tabaraka wa ta'ala ce alam tara, shin baka gani ba, annahum, lallai su waɗannan mawaƙa, fi kulli wadi, dukkan wani rami zaka tarar, yahimuna, suna afkawa. Abin nufi, mawaƙi ne zai zo ya faɗi gaskiya da ƙarya da abin da ba haka yake ba, wurin ganin har ya yabe ka. Wane mijin wane, dama ya san min kai mijin Aisha ce sheka ka, kaga bai zo maka da wani sabon abu ba. Me amfani hakan nan? Ko kuma ya kaji ƙarya ya danga maka, mai alwala da butan yaji. Kaga shine fi kulli wadin yahimun, a dukkan wani rami yahimuna, suna afkawa wurin faɗan abubuwa na gaskiya da na ƙarya da na shirme. Wurin waƙa komai za a haɗa a cakuɗa a faɗa. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, kuma mafi yawancinsu su mawaƙa suna faɗan ababen da su ba aikatawa suke yi ba, bai daga cikin siffarsu. Sha Allah tabaraka wa ta'ala ya yi istisna'i dangane da mawaƙa. Shi ya ce illal ladina amanu wa amilu salihati. Shi ne waɗanda suka yi imani daga cikin mawaƙan, wanda abin da suke amfani da shi alfaz ne wanda musulunci ta yadda da shi, ta laminta, ta amince da shi. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mawaƙan shi wanda idan mushrikai sun zo sun yi masa habaici, sun zage shi da baituka. Hassan ibn Sabit yana da ɗaya daga cikin mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tashi ya mayar musu da martani. Yana da waƙoƙin da a nan zai jera su ya nazzama su ba tare da ya je ya yi tunani nan me zan saka, nan me zan saka ba, yadda Walid ya yi inna fakkara wa qaddara fa qutila kayfa qaddara. A sannan take wata rana ana zaune da mushrikai suka zo, Annabi na cikin sahabbai, suka zagi Annabi da baituka. Sai Annabi ya ce afikum Hassan? Hassan ya tashi ya mayar: adibna hailana illan tarawha tubiru naka maw'idaha kada'u yubarina al-asinnata mus'idati ala aktafiha al-asal ad-dima'u fa imma tu'ridu anna tamarna wa kana al-fathu wa kashafa al-ghita'u wa illa fasbiru li jilad yawmin yu'inu Allahu fihi man yasha'u wa Jibrilu aminu Allahi fina wa ruhul qudus laysa lahu kifa'u. Ajauta Muhammadan, kaga ya ce ka zo ka zagi annabin Allah, fa ajabtu anhu, gashi na tashi zan mai da martani. Wa inda Allahi fi zaka jaza'u, gurin Allah nake saka tsammani ya saka ni ya bani ladan haka. Adajuhu wa lasta lahu Imani wa amilu salihati, suka yi aiki mai kyau, wa zakarullaha kathira, suka ambaci Allah so da yawa da yawa, wantasaru, nemi ɗaukan fansa bayan an zalunce su. Yadda na kamo kubaitin Hassan bin Sabit, an zo an zalunce su da an zalunce ya halitta a gabansu, ya tashi ya yi waƙe a jere na tsarkace Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da cin mutunci. Salihat wa zakaru Allah kathiran wantasaru, suka nemi ɗaukan fansa kan irin ababen da aka zalunce su a kai, shine min ba'di ma zalamu wa sayalamu alladhina zalamu, lallai waɗannan da suka yi zalunci da tuni za su iya shiga, yaya lamari za ta wakana da su. A nan za mu kwana, gobe insha Allah za mu shiga suratul Naml. Abinda muka faɗa ne Ubangijin Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kure Allah Ubangijin Allah ya gafarta mana. Iyayenmu, kakanninmu, yan uwanmu da suka mutu, Allah Ubangijin Allah ya gafarta musu.
Ya haskaka makwancin su. Wanda muke raye, Allah Ubangiji Allah ya kyautata ƙarshen mu. Marasa lafiya da suke gida ko da Allah Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Wanda muke da lafiya, Allah Ubangiji Allah ya kara mana koshin lafiya. Allah Ubangiji Allah ka san bukatun kowa daga cikin mu, Allah ka biya mana bukatun mu. Allah Ubangiji Allah ka karɓi ibadar mu a wannan wata. Allah Ubangiji Allah ka karɓi azumin mu a wannan wata. Ka karɓi ruku'in mu a wannan wata. Ka karɓi sujudin mu a wannan wata. Allah Ubangiji Allah ka kyautata mana zato a wannan wata. Allah Ubangiji Allah ka sa muna daga cikin wanda za a kankare musu kusakuransu a cikin wannan wata. Allah Ubangiji Allah ka samu daga cikin wanda za a inta a cikin wannan wata. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka fi mu shirin bukatunmu. Allah, ba mu da kowa, ba mu da wanda za mu daga hannu mu roƙa ya biya mana bukatu. Ubangiji Allah ka yalwata mu. Allah Ubangiji Allah ka yarda mu. Allah Ubangiji Allah ka sa aljanna ita ce makoman mu. Allah Ubangiji Allah ka ruba mana asiri duniya da lahira. Allah Ubangiji Allah kada ka bar mu hannu banza baka biya mana bukatun ba. Allah ka amsa mana addu'ar mu gabaki ɗaya. Allah Ubangiji Allah, masu neman aure Allah ka ba su, ka ba su sa'a. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت ولي. ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا يا اكرم الاكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.